Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafi da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya. Wanda za ku ji cewa tun bayan wato kalamin shugaban Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, na ganin wato ƙasar ta Najeriya yanzu haka ta samu nasara na wato zaman lafiya, sai gashi a wannan lokaci wato hare-hare ke ƙara ƙamari a ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma za mu je ma batu akan wato nasarar da aka samu na wato ƙasar Amurka a yanzu haka na haƙar ma'adanai a ƙasar ta Ukraine. Da kuma batu a jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda mai sauraro, sai ka biyo ma ƙarshen wannan labarai domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
Gwamnatin Ukraine ta sanar da rattaba hannu kan yarjejeniyar haƙar ma'adinai da Amurka. Ministar kasuwancin ƙasar Yulia Svyrydenko ta ce hakan ya share hanyar abin da ta kira yarjejeniyar kasuwanci tsakanin Amurka da kuma Ukraine.
Ukraine's economy minister says she's happy to announce the signing of a memorandum of intent.
Wakilin BBC ya ce ministar kasuwancin wato tattalin arziki a Ukraine ɗin ta ce ta yi farin ciki da rattaba hannu kan yarjejeniyar. Ta kira hakan da hulɗar kasuwanci da zuba jarin da za ta share hanyar sake gina ƙasar ta. Jami'an Amurka sun bayyana kyakkyawan fatan kammala muhimman abubuwan da suka shafi yarjejeniyar a mako mai zuwa. Faransa da Amurka sun yi tattauna mai armashi bayan ganawar kwana guda a birnin Paris kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Gwamnatin Faransa dai ta yi maraba da matakin Amurka na sanya Ukraine da Tarayyar Turai a batun. A nasa ɓangaren, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce shirin zaman lafiyar da ƙasarsa ta gabatar ya samu karɓuwa. Daga bisani ya kira takwaransa na Rasha Sergei Lavrov ta wayar tarho, inda suka tattauna kan batun. Mr. Lavrov dai ya sake ta muhimmancin tattaunawa kan ainihin abubuwan da suka haddasa yaƙin na Ukraine. 'Yan tawayen Houthi a Yemen sun ce harin da Amurka ta kai kan jirgin dakon mai a tashar ruwa ta Ras Isa ta kashe akalla mutane 40, wasu sama da 100 kuma sun jikkata. Hotunan da aka nuna a gidan talabijin ɗin da Houthi ke tafiyarwa sun nuna yadda wuta ke ci a jirgin, yayin da ma'aikatan ƙungiyar agaji ta Red Crescent ke cire gawawwakin waɗanda suka rasu. Sojin Amurka sun ce harin da suka kai tashar ruwa ta Ras Isa domin haɗa 'yan tawayen Houthi samun kayayyakin da Iran ke goyon bayan su ke tallafa musu da shi. Sama da wata guda kenan kuma da sojin na Amurka suka zafafa hare-hare kan 'yan tawayen da ke goyon bayan wato goyon bayan Falastinawa. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sanata Christopher Van Hollen na jam'iyyar Democrats a Amurka ya ce ya ga wato Kilmar Abrego Garcia, mutumin nan da gwamnatin shugaba Trump ta yi kuskuren ta sakiyarsa zuwa El Salvador a watan da ya gabata. Mr. Holland ya ce zai bayyana yadda tattaunawar tasu ta kasance da zarar ya koma Amurka.
Mr. Van Hollen flew to El Salvador on Wednesday to find Mr. Abrego Garcia.
Wakilin BBC ya ce a ranar Laraba ne Mr. Van Hollen ya tafi El Salvador domin gana da Abrego Garcia, amma kuma aka hana shi shiga kurkukun da ake tsare da shi. Sanatan ya ce bayan an bashi daman ganin Garcia, ya aiko da saƙon wato saƙon ƙauna ga matar shi. Amurka dai ta kafe Mr. Garcia mamba ne na wata ƙungiyar masu aikata muggan laifuka, amma kuma sun gagara ba da shaidar hakan. An zaɓi tsohon shugaban bankin zuba jari na Suse a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa a Ivory Coast a zaɓen watan Oktoba. Tidjane Thiam dai mai shekara 62 shi kaɗai ne ɗan takarar jam'iyyar Democrat a ƙasar. An tilasta masa sauka daga mukaminsa a banki kan dambarwar leƙen asiri, duk da dai ba a same shi da aikata laifi ba a binciken da aka gudanar. Ya kuma taɓa riƙe mukamin daraktan kamfanin inshora na Birtaniya wato Aviva. Tun kuma a shekarar 2023 ne Mr. Thiam ɗin ke jagorantar jam'iyyar a Ivory Coast, duk da shafe gwamman shekarun da ya yi a ƙasashen waje. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wato shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce tattaunawar da aka yi a birnin Paris da nufin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine wani mataki ne mai muhimmancin gaske. Yana magana ne dai bayan ganawa da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da wakili na musamman na shugaba Trump wato Steve Witkoff da kuma jami'an gwamnatin Ukraine da ƙasashen Turai. Ga fasarar rahoton Paul Moss.
Shugaban Faransan ya ce zuwan manyan jami'an Amurka Turai domin tattaunawa da su babbar nasara ce ga ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen yaƙin. Emmanuel Macron ya jaddada cewa dukansu suna fatan samun zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin ɓangarorin da kuma yankin baki ɗaya, amma babu wani bayani akan yadda wannan buri zai tabbata, ta la'akari da yadda Rasha ke ci gaba da neman mamaye wasu sassan Ukraine da kuma zama mai iko a cikinsu. Shugabannin Turai dai sun damu da ganin cewa shugaba Trump na murna da salon na Rasha. Kafin wannan taron dai, wakilin Mr. Trump Steve Witkoff ya gana da shugaba Putin na Rasha, sai dai shugaba Zelensky na Ukraine ya ce wakilin shugaban Amurka yana yaɗa manufofin Rasha ne akan yaƙin.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya fassara kenan na Paul Moss. To a Najeriya, jama'ar wasu ƙauyuka uku na yankin ƙaramar hukumar Oturko a jihar Benue sun watse zuwa wasu wurare inda suke zaman gudun hijira sakamakon hare-haren da ake kai musu tun daga ranar Talatar da ta gabata. Al'amarin da wasu rahotanni ke cewa akalla mutane 10 ne suka rasa rayukansu sanadiyar hare-haren, ciki har da ƙananan yara. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wani mazaunin yankin ƙaramar hukumar ta Turba a jihar Binuwan wanda ya gwammace a saka sunansa ya ce yanzu haka ƙauyukan da abin ya shafa sun zama tamkar kufai sakamakon tserewar da jama'a suka yi.
Wayansu su sun dawo Oturko, wayansu su sun koma garin Butonko inda dai 'yan uwa da dangi suke. Mutane duk sun kaura a wannan communities din da aka kai musu farmaki.
An ce kamar ƙauyuka uku ne abin ya shafa suka tsere.
Da yake kasan irin zaman nan na waje da za ka samu wannan community kaza, wannan community kaza, amma suna ƙarƙashin waje ɗaya, to haka su ma suke. Ana ce da wajen Otobi Akpa.
To yanzu an ɗauki wasu matakan tsaro a yankin?
A ranar Talata, tuni aka tura su 'yan sanda, sojoji, su community volunteer guard, wannan jami'an tsaro ne na gwamnatin jiha. To duk aka tura su, su civil defense, duk jami'an tsaro yanzu suna nan a wajen.
To me ka wannan tashin tashina?
To dai irin rashin zaman lafiya ne dai na yau. A ranar suna da wani biki haka na aure, duk hankali ya tattara wajen biki na aure ɗin nan. Kawai ina ji bayan la'asar gabanin mangariba kawai aka shigo aka kai musu farmaki kai mai uwa da wabi. Ana kashe-kashe, wanda aka ji musu raunuka, wanda aka kashe su, kone-konen gidaje, abin ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Kamar mutum nawa aka kashe?
Mun samu labari kashi biyu, akwai wanda suka ce mutum 10, akwai kuma da muka samu mutum 15, amma tartibi da muka samu na gidan rediyon mu na nan garin da muke amfani da shi na Oturko mutum 10 muka ji, amma akwai wanda suka bata a daji ba a ganin su ba, akwai wanda suka jikkata suna asibiti.
To kuma kamar gidaje nawa aka kokona?
Ka gidajen nan suna da yawa, ina ji gidajen na ya kai 40 bai fi ba.
Hare-haren da aka kai ƙauyukan uku a yankin na Aturbo ana zargin na ramuwar gayya ne a cewar mazaunin yankin.
Suna rikicin dai ina ji bari rasa nasaba da abin da ya faru kwanakin baya ba da aka kashe wani basarake ke a nan Asa. To yara kuma suka tashi su ma suka je suka yi nasu ta'adin. Da suka je suka yi ma Fulani ta'adi, su ma aka ne musu gidaje da wasu ta'adi duka haka. To kamar da labari ya zo mana shine ake zargin cewa wai Fulani ne suka kawo farmakin, zargin da ake yi kenan.
Dangane da wannan zargi dai, mun yi ƙoƙarin jin ta bakin wasu daga cikin Fulani makiyaya a yankin da al'amarin ya auku, amma duk wanda muka rumbaba da wannan batu sai ya bulƙe saboda tsoron abin da ka iya biyo baya, a cewar wani da ya daure ya ɗan saurare mu. Bayanai dai sun ce jami'an tsaro da aka tura ƙauyukan da aka kai hare-haren sun samu nasarar daƙile balahirar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To akalla ɗalibai 1,000 da gwamnatin Najeriya ta baiwa tallafin karatu a fannoni daban-daban a ƙasashen waje sun kuka kan yadda suka shafe kusan watanni 16 ba tare da an biya su alawus ɗinsu na duk wata ba. Ɗaliban sun ce suna cikin mawuyacin hali domin sun ce baya ga ƙin biyan su an kuma zabtare kusan kaso 56 cikin 100 kan kuɗin da aka yarjejeniyar biyan su duk a wata. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Ɗaliban waɗanda ke ƙasashen Morocco da Algeria da Rasha da China da ma wasu ƙasashen sun ce Najeriya ba ta cika ƙa'idojin yarjejeniyar tura su ƙasashen waje neman ilimi. Dalhatu Tijjani Yusha'u wani ɗalibi ne da ke shekararsa ta ƙarshe na karantar fannin koyar aikin likita a ƙasar Morocco, kuma mai magana da yawun ɗaliban.
A hakika dai shine wannan scholarship ɗin da muka samu mun yi matukan murna, saboda yawancin mu talakawa ne na marasa ƙarfi, amma akwai matsaloli da yawa. Matsaloli kuma babba shine na biyan kuɗi. A farko ma abin da za a gane shine shi tallafin ƙasashe biyu ne suke yi, wato ƙasar Najeriya tana tura yara wayannan ƙasashen da na faɗa sunayensu. Najeriya za ta baka kuɗin jirgin tafiya, za ta baka wato $500 kowane wata. Su kuma ƙasashen da za ka tafi gurin su kuma za su biya kuɗin makaranta, kuma za su bayar da accommodation. To matsala da aka samu shine ba kowace ƙasashe suke bai da wannan accommodation ba. Kamar mu a Morocco Wurin zama kenan, eh.
Wato wurin zama kenan.
To wato mu a Morocco kusan ma kashi 99 ba su da gurin zama, saboda yaran da suke zuwa Morocco suna da yawa. To yanzu da muka zo muka tafi, sai gwamnatin Najeriya gaskiya muna samun matsala da su sosai a wurin biya wato wannan $500 ɗin nan.
Kamar watanni nawa kenan ba a biya ku ba?
To yanzu muka haɗa wata 6 na 2023 ga na 2024, more than rabin shekarar ma ba a ba mu ba. Ga kuma yanzu muna cikin 2025, muna watan 4, so muna magana kusan wata 16 kenan. To da aka tashi biyan, sai gwamnatin instead su biya wato $500 ɗin, sai suka biya yara $220.
Ita ma wata ɗaliba mai suna Amina Sanusi Gambo ta bayyana halin da suka tsinci kansu a tsawon wannan lokaci.
Muna cikin wahala, don wahala ake yi, ba abinci, babu ma kuɗin mota da mutum zai je makarantar ma balle har yayi karatu. Iyayenmu ma tun suna so suna turo mana kuɗi, yanzu sun daina. Wasu su ne ma suke tura ma iyayensu wani abu idan an biya.
Haka kuma mai magana da yawun ɗaliban Dalhatu Tijjani ya ƙara da cewa rashin biyan su na shafar karatun da suka bar ƙasar su nema.
Wasu lokutan ma za ki tashi ki ga ba kama da kuɗin tafiya je ajin. Mu wanda muke yin aiki a asibiti da su nurses, kin ga dole ba ma aji kaɗai muke tafiya, muna ƙara tafiya asibiti. To kuma ka samu gurin zama mai kyau ba, kullum mai gida yana wuyanka, ta ya ma za ka samu zama ka yi karatu? Iyayenmu da suke ɗan tallafawa abu ya gagara. Kiran da muke da shi da gwamnati dai shine da su dube mu da idon tausayi.
Wata jami'a a ma'aikatar ilimi da ke ɓangaren baiwa ɗaliban tallafi da bata so a bayyana sunanta ba ta tabbatar min da cewa akwai kuɗaɗen da ɗaliban ke bin gwamnati na wasu watanni. Haka zalika ta kuma tabbatar da cewa wasu watannin an biya su ƙasa da $500. Sai dai ta ce dalilan sun hada da cewa kuɗaɗen su na cikin kuɗaɗen da ake warewa na manyan aikace-aikacen gwamnati, wanda kuma sai watan Yuli za a soma biya. Sai kuma faduwar darajar naira wanda ya sa aka biya su ƙasa da yadda ya kamata, kuma za a biya su da zarar ma'aikatar ta samu kudadenta. Sau da dama dai gwamnatoci a matakin tarayya ko jihohi kan aika ɗalibai ƙasashen waje yin karatu, daga bisani kuma a soma samun tsaiko wajen ci gaba da biya wa ɗaliban kuɗin makaranta. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan.
Wasu kenan daga cikin mahimman labaran da muka kama, kamar batu wato akan hare-hare a ƙasar ta Najeriya wanda ke ƙara ƙamari, wanda a kodayaushe gwamnatin Najeriya wato ta Bola Ahmed Tinubu na ayyanar da cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin wato tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar. Sai dai kawo har yanzu abin ya ci tara na wato tsaron a ƙasar ta Najeriya a wasu jihohin. Mu dai na kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.